Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 73 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Washe gari da ƙyar na rarrafa ne share-share, tunda ɗakin ya kura, jikina ne nake jin sa wani iri. Sannan period ɗin da nake kwana 5 sai gashi har sati bai ɗauke ba. Sai na fara tunanin kamar ba lafiya ba, ko shi yake saka min kasala ban sani ba. Ko abinci na rage ci, daga tea da safe sai dare na dafa indomi. Yau ɗin ma tea na sha da safe, zaman kaɗaici ya ishe ni. Mun yi waya da Safiya Ahmad da safe, ta ce mun kusa komawa makaranta. To dama Asali ya bar min ƙaramar kwamfuta ɗinsa saboda makaranta. Shi kuma sai ya siyi sabuwa. Kuma da yake muna yi a makaranta, sannan shi ma ya koya min. Sai ya kasance na iya sarrafa ta yanzu. Duk da ya mai da komai nashi cikin sabuwar da ya siya bayan ya goge komai a ciki. Fina-finai ne kawai ya bar min, sai karatun Alƙur'ani. Sai ni kuma na saka Safiya da ta zo ta tura min abin karatunmu. Tun da aka yi hutu ban ɗauko ta ba, kallo bai wani dame ni ba. Sai in Asadik na nan ne muke yi tare. In kuma baya nan sai dai idan na gaji da danna waya ko na yi bacci. Karatun Nobel ɗin ma da na fara yanzu na daina. Ba ni da juriyar karatu kwata-kwata. Na ɗauka na kunna kenan sai hannuna kai kan wani draft da aka saka SS Shinkafi a jiki. Ban taɓa lura da wajen ba. Ko sanda take ta Asadi ba ko ina yake shiga a gabana ba. Wasu apps ɗin ma duk sai da ya sanya musu pin. In ba shi ba, ba wanda zai iya shiga. Kamar wasa sai na shiga, sai na ga wani hoto ne guda ɗaya a wajen. Akwai alama kuma dai kamar za a goge, ba a goge duka ba. Kamar ba zan shiga hoton ba sai na danna, sai ga hoto ya bayyana. Hoton da sai da ya sa na tashi da sauri cikin ƙiƙƙifta idanuwa na ina mamaki da al'ajabi. A cikin hoton na ga mata biyun da na gani a Kaduna, sannan har da Salaha a ciki da yaran matan da ta nuna min, Siyama da Sultana. Sai wasu kuma da sun kai su 10 a hoton sun saka kaya iri ɗaya. Wani baƙin leshi da fari, sun saka Asadi a tsakiya shi ma cikin fararen kaya har da babbar riga. Sai dai fuskarsa ta yi ƙarama a lokacin, kamar hoton ya jima. Ƙila wani sha'ani ake yi ko kuma sallah ce. Na gefe da gefensa sun dafa shi, gabaki ɗayan suna dariya, ga fararen haƙoransu na a bayyane. Da fara'a sai gashi na samu kaina da ƙara zooming ɗin hoton domin na ƙara tabbatar ma da kaina abin da na gani. Shin gaskiya ne ko ni ce bana gani daidai? Sai gashi na ƙara tabbatar ma da kaina abin da na gani zahiri ne a cikin wannan hoton. Sai da na ƙara ƙura ido sai na samu ansar kokonto na a tunanin da wa suka yi min kama. Ina ganin fuskar su yanayin da na wanda na sani, ashe ba kowa ba ne face As-Sadiq. Na dimauce sannan na shiga wani yanayi da tunanin su waye waɗannan a wajen As-Sadiq. Wani lungu daga zuciyata ta bani amsa da cewa ba za su wuce ‘yan uwansa ba. Sai kuma a fili na ce ai ya ce ba shi da kowa sai kakarsa. To waɗannan fa ina ya same su? Kamar ana yi min waye na ji baki na ya furta kenan As-Sadiq ya min ƙarya. Yana da ‘yan uwa. Tabbas haka ne, domin ko wanda bai san kama ta jini ba ya ga Asadi da waɗannan matan ya san suna da alaƙa ta jini. Na yi ta kallon hoton nan ina sake zooming ina ƙoƙarin gasgata zargina. Zuciyata na tunanin Asadi ba zai min ƙarya ba. Wata zuciyar na gaya min ya min ƙarya tunda har yau bai taɓa kai ni ga wani nasa ba. Hatta ko kakar tasa da ya ce ita kaɗai ta rage masa. Lokacin da nake zaune ina wannan tunanin, ashe ban sani ba na yi sharkaf da jini sai da na ji abu na bin ƙafata. Sannan na farga. Ko da na miƙe sai da na ji tsoron ganin jini ya ɓata siket ɗina. Har ya ɓata kujera. Sannan ya sauko ƙasan tayas. Wannan tashin hankalin ya mantar da ni hoton da na gani, na shiga cikin tashin hankali. Shiga banɗaki ne na gyara jikina. Na cire kayana na zo na gyara wajen. Muka haɗu da maman Suhailat, ita ma tana shanya ta yi wanki, sai muka gaisa sama-sama domin bana cikin yanayin nishaɗi. Na koma ɗaki da sauri na goge kujera da inda na ɓata na ƙara gyara sosai. Abu kamar wasa sai ga ƙaramin magana ta zama babba, kwana ne ina zubar da jini. Fadma ta daina min amfani. Nan na koma yaga zannuwa na ina amfani da su.
Kafin safe sai da na cika bawo da kayan da na ɓata har da zannuwan gado, har katifan ma sai da ta ɓaci. Hankali na ta yi saboda ina tunanin jini na kusa ƙarewa. Ni ba ciki gari ne ba, ballantana na ce ko ɓari zan yi. Tuna har ƙarfi na ya ƙare. Na fara ganin jiri-jiri, da ƙyar na wanke kayan da na ɓata na fita na shanya. Daga baya da na ga zanin ya daina tare mun, duk inda na zauna sai na ɓata. Ina tafe yana ɗiga. Na ɗaga waya na kira Adda Fati, a lokacin ban yi tunanin kiran Asadi ba. Sanin da na baya kusa. Kafin ya cikin tashin hankali na ce ta zo gida, ba ni da lafiya. Jin yanayi na ma ta san ba lafiya. Sai ga ta ta zo. Cikin tashin hankali ta riƙe ni tana faɗin, "Inna lillahi, Hasiya, me yasa me yake haka, ko bari kika yi?" Cikin kuka na ce ban sani ba. Daga period ne jini ya tsinke mun, taimake ni ki kai na asibiti kafin na mutu. Jini na zai ƙare. Adda Fati ce ta raka ni banɗaki na ƙara gyara jikina. Na saka wani ɗan kwali mai kauri. Na sauya kayan jikina, ita ta rufe ɗakin, muka fito muka tafi asibiti. Abin da ya ƙara ba Adda Fati tsoro, tun muna daidaita jini ya fara bin ƙafafuwana. Duk ya ɓata kayan jikina. Asibitin Musulmi ta kai ni, mun jima kafin mu ga likita, don ma wai jama'a sun tausaya ganin ina ta zubar da jini, gashi duk inda na zauna wajen sai ya ɓaci. Ni dai na san Adda Fati ta riƙe ni zuwa ofishin likita, daga nan ba zan iya tuna komai ba. Sai da na farka da misalin 4 na yammaci na ganni kan gadon asibiti a wani ɗaki ni kaɗai. Sai Adda Fati tsaye a kaina, sai kuma Ramatu zaune gefe na tana riƙe da hannuna. Cikin nauyin jiki da na ido na farka ina bin su da kallo. Su ma kallo na suke yi. Ganin na buɗe ido ya sa Ramatu ce da sauri, "Adda, ina ga fa ta farka." Jin haka yasa ta ƙaraso gabana tana faɗin, "Hasiya." Amsa ne cikin dishashewar murya ina ƙoƙarin tashi. Ta kama ni na tashi lokaci ɗaya ina faɗin. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Ki ba sannu, kada ki fama hannunki." Ban hannun ne da kallo cikin mamakin ganin bandeji a hannuna, sannan kuma na duba ƙafata ban ga jini ba. Amma daga ƙasa na ji kamar an sanya min auduga. Cikin neman ƙarin bayani na kalle su kafin na yi magana da Fati ta buɗe ƙofa ta fice tana faɗin, "Bari ne wa likita magana." Ramatu ce na riƙa tambayar me ya same ni, ko jini na ne ya ƙare. Ramatu bata amsa min ba a cikin tambayoyin da na yi mata, sai ma wani kallo da na ga ta neman kafin kawai ta ce, "Hasiya kenan." Daga haka ta tsuke bakinta. Sai abin ya bani mamaki. Adda Fati ce ta da tare da likita ya duba ni sannan ya min tambayoyi. Ya nake ji? Na ce ba komai. Ya ce ina jin jiri? Na ce a'a. Ina jin zubar da jinin yanzu? Nan ma ya ce ban ji ba. Sai ya kalli Adda kafin ya ce, "Kada ku damu. Zubar jinin ya tsaya, dama kuma shi implant da zarar an cire shi yana tafiya tare da matsalarsa ne. Saboda ta samu ƙarfin jikinta, sai ku kwana nan, da safe sai ku tafi gida." Bayan fitar likita ina so na tambaya, amma daga Adda Fati har Ramatu ba su bani fuska ba. Haka suka yi fuska kamar ba su san ni ba. Kuɗi kawai Adda Fati ta ce ko akwai a hannuna, na ce suna banki. Sai na gaya mata inda nake ajiye ATM ɗina. Ramatu ta ce za ta je gida ta ɗauko, sannan ta zo min da wasu kayan. Sai lokacin na lura da na jikina ba nawa ba ne. Nawa sun lalace kenan na Ramatu ne. Komawa ne na kwanta ina tunanin to me ya same ni. Adda sam ta ki sakar min fuska. Ramatu ta je gidana ta wanke kayan da na ɓata, sannan ta ɗauko min zani da riga. Sai fan guda biyu, ta dafo min ruwan zafi. Ita ta gaya maman Suhailat ina asibiti ba ni da lafiya, amma gobe zan dawo. A hanya ta tsaya ta ciri kuɗi ta siyo kayan marmari da buredi. Sannan ta da ina bacci, sai daga baya na farka. Adda Fati ta raka ni banɗaki ne fitsari. Sai na ga jinin ya tsaya sai ɗan kaɗan. Tira mace ta haɗa mun na sha, dama yunwa nake ji, sai kuma kayan marmarin da na sha. Yanda suka yi mun shiru ne ni ma sai ban ƙara magana ba, ina so in ce ina wayata amma na kasa tambayar su. Adda Fati ce ta kwana da ni, Ramatu ta koma gida tunda ta baro Nur. Da safe ma a gida ta same mu tunda da wuri aka sallame mu. Sai gashi da ƙafata na shiga ɗaki na tare da Adda Fati. Maman Suhailat da Ummi sun shigo sun gaishe ni. Adda Fati ce ta haɗa min ruwan wanka na shiga na yi, sai ta ce na kula kada na fama hannuna.
Bayan na fito ne na sauya kayan jikina, na ƙara saka pad saboda har yanzu akwai kaɗan-kaɗan. Ta haɗa min tea, ta soya min ƙwai. Kaɗan na ci kwan tunda bakina baya min daɗi, ta bani magunguna. Na sha waɗanda aka rubuto mana a asibiti. Ita ta share ɗakin ta goge, ni kuma ina zaune saman kujera ina tunanin karo na biyu kenan da aka saka min bandeji a hannuna, kuma duka ba a cikin hayyacina ba. To me yake faruwa ne? Wajen 12 sai ga Ramatu ta zo, suka haɗu da Adda Fati suka zauna waje ɗaya. Suna ta magana ƙasa-ƙasa, bana jin me suke faɗa. Waya ta ce a hannuna, ina duba kiran da na rasa. Asadi sau biyu ya kira jiya da daddare, sai bai ƙara kira ba. Kila yana tunanin na yi bacci. Gabaki ɗaya sai na zarku. Na fahimci kamar da ni suke. Tashi zaune ne da kyau ina kallon cikin mamaki kafin na ce, "Adda, Ramatu, wani Allah me yake faruwa ne? Tun a asibiti nake tambayar ku, shiru ba ku ce min komai ba." Adda Fati ce ta kalle ni kafin ta harare ni. Ta ce, "Gani muka yi tambayar taki ba ta da amsa tunda kin san abin da kika aikata." Cikin mamaki na ce, "Ban gane ba, me na aikata?" Ramatu ce kai tsaye ta ce, "Kina so ki gaya mana baki san abin da kika saka a jikinki ba ne da ya sakar miki jini?" Cikin wani ƙarin mamaki na ce, "Wani abu kenan? Dan Allah ku faɗa mun, ban sani ba." Adda Fati ce cikin bacci ta ce, "Hasiya, da wayanki da kome me ya kai ki? Baki taɓa haihuwa ba, me ya ja ki saka tsarin iyali? Abin takaici ma an zaki saka tunda ba kya son haihuwar yanzu, sai ki saka na shekara 1 ko 2. Amma saboda rashin lissafi har na shekara 5 kika je aka saka miki. To Allah ne ya cece ki. Sai da aka yi miki ƙaramar tiyata a hannun nan naki aka cire abin da kika kai kanki aka saka miki." Har lokacin cikin duhu nake, cikin sigar tambaya na ce, "Na je aka saka mun, to yaushe, a ina kuma?" Adda Fati ce ta ce, "Ba na son rainin wayo Hasiya. Implant ɗin da kika saka na tsarin iyali na shekara 5." Sai na buɗe baki zan yi magana sai na rufe. Sai da na haka kusan sau 5 lokaci da ina kallon Adda Fati cikin mamakin kalamanta. Cikin fitar hayyaci da sigar tambaya na maimaita, "Implant kuma menene shi?" Ban gama rufe baki ba Ramatu ta balla min harara kafin ta ce, "Kin fi mu sanin ko ma meye shi tunda kika iya aminta kika kuma saka shi a jikinki. Kin bani mamaki, ban zaci haka daga gare ki ba." A zahirance nake kallon Ramatu, amma a baɗini ba ita nake kallo ba. Na lula wani tunani na daban. Ina jin a cikin faɗan Adda Fati sai na gano ma'anar abin da aka gani a jikina. Implant wani abu ne na tsarin iyali, to yaushe na saka ban sani ba. Ƙwaƙwalwata ta shiga tunani a wata rana sannan da wani lokaci har hakan ta faru ban sani ba. Kamar an nuno min ranar sai na fara ganin sanda muka je asibiti da Asadi da duka abubuwan da suka faru da farkawar da na. Na samu kaina a irin yanayin da na samu yau. Kwata-kwata ƙwaƙwalwata ta fara haɗa min abubuwa a cikin kaina sanda na fara. A waccan ranar na ga hannuna da bandeji wanda aka ce allura ce ta sake ni. Yau kuma an gaya mun wajen aka saka mini tsarin iyali. To waye ya saka mun? Wata zuciyar ta ce Asadin mana. Sunansa kawai da na tuna sai da na jikina ya fara rawa. Tabbas biri ya kama da mutum. Na tuna duk abin da suka tattauna da likita a ranar ba a gabana ba ne. Ce mun kawai yayi za a ɗibi jinina, kuma da hayyaci na aka ɗibi jinina. In lissafi na ya daidai, tabbas lokacin da na tsince min allura ta bacci ce, kuma a lokacin da na samu baccin ne da umarnin Asadi aka saka min abun tsarin iyali. Tabbas haka ne, wannan shine haƙiƙanin gaskiya. Kaina na dafe kafin na saki salati a fili cikin fita ya ce ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adda Fati ce ta taɓe baki kafin ta ce, "Ke kika sani Asiya, amma wannan abun da kika aikata abun kunya ne. Na gode ma Allah da mijinki bai sani ba. Da ban san da wani irin ido zai kalle ki ba." Ramatu ta karɓe da faɗin, "To menene ma dalilin ta na rashin son haihuwa tunda ita ba haihuwar ta taɓa yi ba?" Kamar Ramatu ni take tambaya, a cikin zuciyata na ce saboda Asadi baya so na, sannan baya son ya haɗa zuri'a da ni. Sai na fara tunanin abubuwa da dama na game da Asadin, rashin wayarsa a gabana da sauran alamomin rashin gaskiyarsa. In na auna da hoton da na gani sai na samu wata gaskiya. Asadi baya so na ya aure ni.
Saboda biyan buƙatarsa kenan ya aure ni. Kuma ƙarya yake yana da ahali, kila ma har da iyaye. In hasashe na ya tabbata, babu wani ta ɓangaren da ahalin Asadi ya san da zamana a matsayin matarsa. Rayuwarsa guda biyu ce, ta ɓoyayya da ta zahiri. Ya ɓoyen ita ce, ta ɓoyen ita ce tawa, ta zahirin kuma ita ce ta hotunan nan da na gani. Sai kuma na tuna Sala ta gaya mun ƙaninsa zai yi aure mai suna Sadiq. Wani Sadiq ɗin take nufi? As-Sadiq ko kuma wani na daban? Ba ni da mafita illa na ɗora zargin komai a kaina, saboda kada Sa'adu su fahimci rayuwata ta ƙara gangara cikin tsaka mai wuya. Sai kawai na fashe da kuka ina faɗin, ku yi haƙuri. Ni tsoro na dama kada na zo na haihu, ‘'ya'yana su fuskanci rayuwar tozarci da wulaƙanci da ni na fuskanta, ita nake tsoro. Sai kuma kalamai na suka jikinsu ya sanyi, barin ma yadda nake kuka. Sai suka sauko daga jin haushin da suka yi min, suka zauna suna ta bani baki da nasiha. Har na shiru na nuna musu komai ya wuce. To masu sauraro, a nan zan.